Zo ki tallafi da sanki zuci zai cire dafi. Ki mini murmushi ya ratsa raina da zuciya. Rani zaki ji soyayya ta min gizo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Washe gari ko da Mastur ya farka sai ya gan shi a gadon asibiti, sai a lokacin ne abin da ya faru ya dawo masa. Wannan nauyin kan nasa yana nan har yanzu, ba zai iya tuna rabansa da ciwo mai zafi irin haka ba. Tun wani ciwon typhoid da ya taɓa yi yana Hassan Gwarzo, har sai da aka dawo da shi gida a tam ɗin. Bayan lokacin ba zai iya tuna wani dogon ciwo da ya yi ba ma, sai da irin ciwon kai haka da ciwon gaɓoɓi na gajiya. Ya takura a zaman asibitin, sannan kuma shi ba ragon namiji ba ne, jarumi ne tsayayye, ba zai taɓa zama saboda mace ya zama haka ba. Dole ne ya daure. Cewa likita yayi ya bashi sallama ya samu lafiya, sai dai bai saurare shi ba. Sai dai ya gaya masa jininsa ne ya hau lokaci ɗaya. Bai yi mamaki ba domin yanayin da ya shiga ya zata ma mutuwa zai yi. Ransa bai ƙara ɓaci ba sai da ya ga Sergeant Inuwa ya zo ya kawo masa wayarsa da jallabiyarsa da kuma boxers wanda ya je gida ya ɗauko masa. Shi ne yake gaya masa ya ga wayar ne ya sha falo, shi ne ya ɗauko masa. Yana hanya Mansur ya kira. Ya ɗaga ya gaya masa yana asibiti ba shi da lafiya. Ran Mansur ɗin ya ɓaci sosai kamar ya kwaɗa wa Sergeant Inuwa mari. Haka ya karɓi wayar, bai iya amsa wayoyin su baba da daɗi da suke ta kiransa ba, ya riga da ya sani Mansur ya gaya musu ba shi da lafiya. Kuma shi yanzu bai san me zai ce musu ba, shi yasa ma ko taɓa wayar bai yi ba. Duk da ya ga tarin kiransa da aka yi ta yi, kuma baya raba ɗayan biyu, kiran duk na Mansur ne. Sai da ya kwana biyu sannan likita ya sallame shi da magunguna da kuma gargaɗi mai girma akan kada ya saka wa kansa tunanin da ya fi ƙarfinsa saboda kada ya kamu da hawan jini. Shi ko a ransa cewa yayi, yo na nawa ma, ai ya ma kama ni tunda na rasa Diza. Da to kawai ya amsa wa da likitan bayan ya karɓi duka magungunan, Sergeant Inuwa ya tuka shi zuwa gida a ɗaya daga cikin motocin headquarter ɗinsu. Kuɗin asibitin ma da komai su suka ɗauki nauyi. Ko da ya koma gida ya iske har an tsaftace falon, kuma ya san ba kowa ba ne sai Sergeant Inuwa. Bai ce komai ba, ya shiga ciki ya bi shi da kayansa da magungunansa kafin ya sara masa ya fice. Bai iya wani tunani ba domin tun daga lokacin da Mansur ya gaya masa Diza yake so ya rasa duka wani tunaninsa. Wanka ya yi ya zo ya saka sauƙaƙƙun kaya saboda jikinsa babu ƙarfi. Lokacin an kira sallar azahar sai kawai ya yi sallah. Sai ya ɗauko wayarsa ya ga tarin miss calls na su baba, Hajja, Mansur, Dadi, Momi har da Diza. Abin mamaki kamar zai ƙyale su sai ya yi tunanin kada su ji shiru, su zata babu lafiya su ɗauko hanya. Dan Mansur ya taɓa zuwa har cikin apartment ɗinsa kuma ya tabbatar da zai iya cewa su taho. Wannan tunanin da ya yi ya sa ya lalubi lambar Baba Habibu ya kira shi, wanda ya ɗaga da gaggawa yana tambayar lafiyarsa. Cikin dauriya Mastur ya ce, "Na samu sauƙi baba, har ma na dawo gida. Likita ne ya hana ni ɗaga waya shi yasa kuka ji ni shiru." Baba Habibu da ke kasuwa ya ajiyar zuciya yana faɗin, "Alhamdulillah, ai mu hankulanmu ya tashi. Tunda Mansur ya zo ya gaya mana sergeant ɗinka ya gaya masa ba ka da lafiya wai kana asibiti. Muke ta kiran wayar ka shiru baka ɗaga ba, hankalinmu sun tashi sosai har ma zuwa gobe babanka da Mansur ɗin suka ce za su bi jirgi su zo nan Port Harcourt ɗin su duba ka ko lafiya." Mansur ya ce, "Kai baba, ba sai sun zo ba, sai zaman su, na samu lafiya wallahi." Baba Habibu ya ce, "Shikenan, Allah ya ƙara lafiya." Mastur ya ce, "Amin. Ka gaya wa su baba ba sai sun zo ba, zan kwanta ne na sha magani, zuwa anjima zan kira su." Baba Habibu ya ce, "Shikenan, Allah ya ƙara lafiya." Daga haka suka katse kiran. Mansur Baba Habibu ya kira ya gaya masa sun yi waya da Mastur kuma ga abin da ya ce. Sai lokacin ne hankalinsa ya kwanta ya gaya wa su Hajja, kowa ya samu nutsuwa jin yana lafiya. Dadi kuma Mastur ɗin ne ya kira shi da kansa ya gaya masa. Sun daɗe suna magana yana masa faɗan ya riƙa kulawa da kansa. Bayan kwanaki biyu Mastur ya gyagije ya fara fita ofis. Ba wai domin zuciyarsa ta warke ba, ya miƙe ne tsaye kawai ga ƙafafunsa domin kada gyambo da raunin da ke cikin zuciyarsa ya shafi gangar jikinsa. Alhalin ya riga da ya yi wa kansa alƙawarin sadaukar da soyayyar Diza zuwa ga ɗan uwansa Mansur. Kowa ya kira shi a waya ya yi masa ya jiki, hatta da Abba da Umma da ke Sokoto sun ji labari kuma sun kira shi.
Dadi ne ya gaya musu. Rumana ma ta kira shi har sau biyu, ta yi masa sani da jiki, kuma text ɗinta yana shigowa wayarsa lokaci bayan lokaci na kulawa gare shi, amma bai taɓa bi ta kai ba. Diza ma ta kira shi amma bai ɗaga ba, domin ba shi da wannan ƙwarin gwiwar. Kwana yake baya barci, sallah kawai yake yi, yana roƙon Allah ya bashi juriya ya kuma yaye masa soyayyar Diza a cikin ransa. Ya bashi ikon kau da kai da sadaukarwa. Gashi nan ne dai kamar yana tsaye, amma cikin lokaci kaɗan ramarsa ta bayyana wanda yake daga cikin zuciyarsa ne. Lallai soyayya bala'i ce, tana azabtar da masu yinta. Bai taɓa zaton soyayyar Diza za ta iya mai da shi haka ba. Sai gashi cikin kwanaki kaɗan rayuwarsa ta fara sauyawa, kwana yake da mugun ciwon kai, kuma yana shan magungunan da likita ya bashi, sai dai baya kiyayewa daga yawan tunani. Mansur bai ƙara tada masa da maganar ba ganin halin da yake ciki, shi ma bai yarda sun ƙara tattauna maganar ba, don kada Mansur ya fuskanci wani abu wanda baya fatan hakan ya faru. Rumana ta je ta yi jarrabawar gwaji a asibitin Udut na internship ɗinta, kuma alhamdulillah ta samu nasara. Za su fara ne ranar Monday. Ta je Lagos ta karɓo result ɗinta da ya riga ya zama ready. Kuma nan da sati 3 makarantar za ta yi bikin yaye su. Suna ta faman shirye-shiryensu ne. Cikin nasara Rumana ta fara internship ɗinta a asibitin Udut. Ba kwana take yi ba, ranar da take aiki tana zuwa ta dawo ne, tunda an kawo motar ta ƙirar Formatic. Ba ta da matsalar komai. Gefe ɗaya kuma ita da iyayenta suna ta shirye-shiryen induction ɗinsu. Umma ta saka an yi mata littafi da jaka mai ɗauke da hotonta, sai kofuna ƙanana na shan shayi na tangaran. Dadi kuma ya yi mata key holder mai ɗauke da hotonta, sannan kuma Umma ta kira Momi ta yi mata maganar su cake da donut da sauran kayan fulawa wanda za a raba a can ɗin idan sun isa. Momi ta ce ai ta kwana gidan sauƙi, ta ɗauki nauyin komai. Diza ɓangaren ta kenan, komai zai tafi daidai. Da wannan maganar Momi ta yi wa Diza magana akan tana so ta yi mata kowanne pieces 300. Tana son spring rolls da samosa duka a yi shi ana gobe tafiyarsu. Saboda sai sun je Sokoto za su tafi tare da su Umma. Diza bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta kira Mary ta gaya mata, kuma ta bata a rubuce. Sannan ta je da kanta ta ga yadda aikin ke tafiya. Da yake ɓangaren makeup ɗinta ta samu wata ma'aikaciya mai ƙwazo mai suna Madina, ita ma ƙwararriya ce a harkar kwalliyan da kuma gyaran jiki. Yanzu har da gyaran ƙafa Diza suna yi a wurin, sai aikin ya zo mata cikin sauƙi saboda abin na Momi ne. Da kanta take zagewa ana yin komai, saboda tana so komai ya tafi yadda take so. Mansur ya san da labarin zuwa Lagos, ya san Rumana, sai dai ba wani kyakkyawan sani ba ne. Mansur kuma Abba da kansa ne ya kira shi ya gaya masa, kuma zai ji daɗi idan zai samu zuwa. Sai dai Mastur ɗin bai da ra'ayin zuwa a halin da yake ciki, kuma sun yi magana da Dadi ya ce dukkaninsu za su tafi har da Diza. Momi kuma ta ce za ta roƙi Baba Habibu ya bar Hajja da Ayya su tafi tare da su. Jin haka yasa bai saka wa ransa ma zai je ba, baya so ya je kowa ya fahimci halin da yake ciki. Domin ya rame sosai, ya yi ɗan wuya, duk ya yi zuru-zuru, ga rashin barci, ga ciwon kai, baya son ya koma asibiti a ce za a ƙara kwantar da shi, yana so ya zama very strong ne, baya son saboda mace ya kwanta warwas har wata cuta ta kama shi, kuma baya son ko da wasa ya fahimci ya taɓa son Diza a cikin ransa. Shi yasa ya bawa Abba excuse da cewa aiki ne ya riƙe shi, ba zai samu zuwa ba. Abba ya fahimce shi ya ce babu komai, jin haka ya sa Mastur ya kira Baba Habibu suka yi magana akan ya bar Hajja da Ayya su tafi tare. Baba Habibu ya ce a ya haka, amma shikenan daman Mansur shi ma ya ce Diza ta ce in bai je ba ita ma ba za ta je ba. Don haka zai shirya sai su tafi gaba ɗaya. Shi dai ba zai samu zuwa ba saboda kasuwa, duk da cewa akwai yara, amma ya kamata dai ya tsaya. Mastur na jin haka sai da zuciyarsa ta buga. Ya riga da ya tabbatar wa kansa shine yayi kutse a cikin rayuwar masoyan biyu, suna ƙaunar juna. Ya zama dole ya binne abin da ke cikin ransa, kada ya fito fili hakan ya haifar da wata matsala wacce baya fatan hakan. Rumana da kanta ta tura masa gayyatar, yana ganin kima da girman yarinyar, hakan yasa ya kira ta ya bata haƙuri. Ya ce Hajja da Mansur za su wakilce shi kamar yana wajen, kana yana taya ta murna, Allah ya sa ta ci moriyar abin, ta ji daɗi sosai. Haka suka rabu cikin girmama juna da jin nauyin juna. A ɓangaren Rumana kuwa ba haka ta so ba. Ta so ne lokacin da za ta karɓi rantsuwarta, Mastur ɗin yana wajen, domin da taimakonsa da jajircewarsa ya sa ta kawo yanzu a matsayinta na likita. Ta kuma kalli idanuwansa ta gani shin yana mata kallon da take masa, yana tsananin begenta kamar yadda take begensa, amma babu komai, duk da haka bata yi sanyi ba. Kuma bata haƙura ba, za ta ci gaba da bayyana alamu har ya fahimci inda ta dosa.
Umma da Abba sun ji daɗin karar da Baba Habibu ya yi musu. Sun tsara tafiyar saboda taron ranar Asabar ne. Daga Zaria suka tafi Sokoto ranar Juma'a. Baba Habibu kaɗai suka bari a gida. Gidan su Diza kuma mai gadi da Mama Fadime. Wannan karan ma Diza na motar Mansur ita da Ayya. Da yake shatar motocin haya suka yi guda biyu. Ɗaya motar kuma Dadi ne da kuma Hajja sai Momi sai direban da ke jan su. Haka suka isa, sun samu tarba sosai da kuma karramawa. Umma da Abba suka rasa inda za su saka bakin su. Gwaggwa Jummai da Juma suna ta kai kawo daga kicin zuwa falo, su ma har da su za a je Legas ɗin. Rumana ce ta ce don Allah a zo mata da su, da yake ita tun jiya ta wuce saboda shirye-shiryensu. Hajja da Ayya ba su yi wani bakunta ba, domin daga Ummara ba bakonsu a ciki. Hajja ma sun taɓa zuwa da Momi lokacin da Umma ta yi rashin lafiya. Suka zo suka kwana ɗaya suka gaishe ta suka koma, da yake sun je har gidan iyayen Momi ɗin. Tafiyar ma har da ƙannenta guda biyu maza da ƙanwarta mace za a yi, domin su ma za su yi wa Abba da Umma kara. Hakan ya yi matuƙar yi musu daɗi. Mansur da Diza kuma suna gefe suna ta ‘yan hirarrakinsu, babu wanda ya damu da su. Sanin halinsu, in ɗaya na wajen dama yana tare da ɗaya. Tun kafin ma Mansur ɗin ya furta akwai wacce ya daɗe yana so. Kowa yana kallon soyayya ce mai ƙarfi a tsakanin Diza da Mansur ɗin tun suna yara, shi yasa babu wanda ya damu da su, jiran lokaci kawai ake yi a yi komai a gama. Mansur da Dadi ɗaki ɗaya aka sauke su, Momi da Hajja kuma ɗakin Umma. Diza kuma ɗakin Rumana aka sauke ta, ta sha mamakin ganin tarin littattafan karatu a ɗakin Rumana. Ta jinjina mata sosai, gaskiya ita ba za ta iya wannan wahalar ba samsam. Tun a daren Juma ta gama haɗa duka abubuwan da za su tafi da shi, jirgin ƙarfe 7 na safe za su bi zuwa Lagos domin taron ƙarfe 9 ne za a fara shi. Rumana sai kira take yi tana magiyar su taho da wuri, Mansur kuwa Mansur ya kira shi ya gaya masa gasa a Sokoto gobe za su wuce Lagos, ya yi musu fatan isa lafiya da dawowa lafiya. Ba su tsawaita hirar ba domin tun bayan bayyanar al'amarin Mansur ya daina yadda yana wata doguwar hira da Mansur ɗin. Baya so ya tado masa da mikin da ke zuciyarsa, alhali yana so ya zama very strong akan al'amarin. Washe gari tun ƙarfe 7 suka isa filin jirgi. Har da 'yan gidan Momi za a yi tafiyar, lokaci na cika bayan an tantance su suka lula sai Lagos. Wajen ƙarfe 10 suka isa. Wani abokin kasuwancin sa Abba Alhaji Yusuf da ke can Lagos ɗin shine ya zo da ɗansa Mas'ud da kuma matarsa, suka zo da motoci suka ɗauke su kai tsaye sai cikin makaranta. Suka iske ma har an fara taron, hall ya cika makil ba masa katsinke, da ƙyar suka samu wajen shiga. Ɗalibai suna can gaba dukkaninsu sanye da gown ɗin makaranta na gamawa. Dama tuntuni Rumana ke waige-waigen neman danginta, sai ga kiran Abba ya ce ta juyo ga su nan a baya. Lokacin da ta miƙe ta ɗago musu hannu, Umma ta miƙe ta ɗaga mata, sai da ta ji tahowar ƙwalla a idanuwanta. Ta yi matuƙar murna da ganin su su duka, wai dan ita suka zo. Daman ta san da zuwan su Diza, uncles ɗinta ne dai bata san da zuwan su ba, sai dai kawai ganin su tai. Diza kuwa daga nesa ne, shi yasa ba su yi wata magana ba. Bayan bayanai daga malamai masu ruwa da tsaki, magabata da masu makarantar, sai aka fara kiran ɗaliban ɗaya bayan ɗaya, rukuni-rukuni, domin karɓar license na rantsuwa, wanda professor da kansa zai basu. Rumana tana daga farko-farko lokacin da aka damƙa mata license ɗinta sai ga hawayen farin ciki. Haka ta ɗaga shi sama, su Umma suna gani. Diza da Mansur kuma sai bidiyo suke yi. Umma hawayen farin ciki take saukewa. Suka rungume juna da Momi suna murna. Bayan an gama basu rantsuwa sai aka koma kiran ɗaliban da suka fita da first class. Sai ga sunan Rumana Muhammad Wamako a matsayin wacce ta fita da first class upper. Murna da farin ciki kamar da suma, ba ta taɓa zata ba, amma sauran abokan karatunta sun san ta cancanta domin akwai ta da ƙoƙari, hazaƙa. Guruwa ce ta ƙarshe, Rumana har kan step ta taka aka karrama ta kuma aka bata waje ta yi jawabin godiya ga iyayenta. Kana aka gayyaci Alhaji Muhammad mahaifin Rumana, shi ma ya isa kan step ɗin ya yi jawabin godiya cikin alfahari. Farin ciki ne ya cika zuciyar Umma da Abba, yau ɗin rana ta musamman ce. Rumana tana kuka, tana riƙe da kambun karramawarta da kuma license ɗinta. Murnan burinta na farko ya cika, saura na biyu. Cikin shauƙin farin ciki ta fito da wayarta ta tura wa Mastur saƙo kamar haka. Salam, alhamdulillah, yau na cika burina na farko na zama likita. Saura ɗaya burin nawa wanda babu wanda ya san shi sai Allah. I love you ya Mastur and I mean it. Tana tura masa sai ta ji kamar an sauke mata wani nauyi ne da ya daɗe a cikin zuciyarta. Shi kuwa Mastur yana cikin ofis ɗinsa yana aiki, ya ji shigowar saƙon Rumana.
Zuciyarsa sai da ta buga da ya ga saƙonta, daman ya san za a rina, ya daɗe yana tunanin hakan. Sai dai bai taɓa zaton sa nan kusa ba, kansa ya dafe kawai yana jin wani irin faɗuwar gaba. Tun bayan da ya fahimci Mansur na son Diza, ya gama tsara rayuwarsa na cewa ba shi da wani jin daɗi, ballantana wani abu na farin ciki. Aikinsa kaɗai zai saka a gaba, bai kawo ma zai iya auren wata ‘ya mace ba, domin zai cutar da ita ne. Ya zauna da ita baya son ta, hakan kamar ƙwaruwa ce a gare ta. Zai zauna haka ko da ba zai ɗorar da wani farin ciki ko jin daɗi game da rayuwarsa ba. Amma zai ji sukuni da jin daɗi idan har Mansur ɗin ya auri Diza kuma ya kasance cikin farin ciki. Yana ganin saƙon ya yi sauri ya goge, bai maida mata amsa ba, sai ma tausayi da ta bashi, ta faɗa son wanda bai dace da ita ba, bai taɓa yi mata kallon so ba, kallon ƙanwa yake mata. Tunda yake mace ɗaya ya mallaka wa zuciyarsa, kuma ita ɗin ya riga da ya yi alƙawarin sadaukar da ita ga ƙaninsa, ba shi da wani gurbi da zai iya saka ta. Shi yasa ya nuna kamar ma bai ga saƙon nata ba, ya koma ya jingina da kujera yana fama da sukar zuciya. A yadda yake kwana baya barci, ga nauyin kai da sarawar kai, ya tabbatar yana zuwa asibiti idan aka auna shi za a ga cewa ya kamu da cutar hawan jini. Gashi magungunansa sun ƙare, bai koma asibitin ba, baya son ya je a bayyana masa wata gazawar tasa ne. Hatta ma'aikatan da ke ƙarƙashinsa sun fahimci yallaɓai baya cikin kwanciyar hankali. Jarumin namiji mai cikar zati da haiba duk ya susuce ya koma wani iri da shi, rashin son hayaniya da rashin son maganarsa sai ya ƙaru. Yawan kaɗaicin da yake samarwa kansa yana ƙara haddasa masa abubuwan da bai ma sani ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na so a ko'ina kin tsimani.